A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na Labarina. Shiri na Labarina shiri ne wanda yake fahimtar da mai kallon mu da sauraron mu yadda ake tattaunawa da wasu daga cikin matasa da irin nasarorin da suka samu a rayuwarsu. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, muna tare da ɗaya daga cikin mutanen da muka gayyato, Sheikh Nasir Yahya, wanda aka fi sani da Mai Ashara. Akramakallahu, barka da zuwa.
Yawa.
Kafin mu je ko ina, na san mai sauraro zai so ya ji wane ne shi ainihin Malam Nasir da takaitaccen tarihin shi a taƙaice.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Farko cikakken sunana shine Nasir Yahya Abubakar. An haife ni ne a Birnin Gwari Local Government, wanda a nan ne na fara karatuna, wato ta ɓangare na tsangaya kenan, wato karatuttukan zaure kenan, da kuma ɓangare na nizamiya. Nan na fara primary school ta ɓangaren boko da kuma ɓangaren addini. Na fara karatu a wannan gari mai albarka, sannan na tafi cikin Kaduna, inda na ci gaba da karatu a makaranta ta Gumi College, wadda aka fi sani da Kulliyatu Sheikh Abubakar Mahmudu Jumi.
Ma'ana daga primary nan ka tafi zuwa Kaduna, kuma ka bar Birnin Gwari aka tafi Kaduna don ci gaba da makaranta ta secondary ko?
Na'am. A nan na ƙarasa karatu na primary school, sannan kuma na yi secondary school ta ɓangaren boko da kuma ɓangaren addini, wato karatun addini. Kamar yadda na ci gaba da karatuttuka na zaure a wannan a cikin Kaduna kenan, da makaranta ta haddan Alkur'ani wadda aka fi sani da Ahlu Badar, da wasu zauruka dai wanda na lizimta, ire-iren zauren Sheikh Ahmad Algarkawi da kuma Malam Abdulrahman wanda ke Tudun Wada Kaduna, da zaure irin na Sheikh Muhammadu Thani, da dai sauransu dai zaururruka da na yi musharaka a wannan. To bayan na gama wannan mataki, marhala na karatu, sai na tafi abin nan Kano State. A lokacin da na tafi Kano State, na ci gaba da karatu na diploma, wato a makaranta da aka fi sani da Legal Institution, wadda take nan Ɗorayi kenan, ko kuma in ce Gadon Ƙaya. Nan na ci gaba da diploma ɓangaren karatun Alkur'ani mai girma, wato Kulliyatul Qur'anil Karim, da ƙira'at ɗinsa gabaki ɗaya da sauransu. Nan ma na halarci karatuttukan wasu malamai na zaure waɗanda suke cikin Kano ta ɓangarori da dama. To na gama ko ina wannan gari, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta ni da samun wato scholarship, minha kenan, a Jami'atu Ifriqiyyah Alamiyya wadda take ƙasan Sudan.
Malam, ba yanke ka ne ba?
Na'am.
Kamar a nan na ji bayanin tun daga nan Birnin Gwari aka taho Kaduna, daga Kaduna aka yi Kano. Kusan mu ɗan koma baya a Kaduna. Shin lokacin da kake secondary school, kafin ka je can ka fara karanta na ilimi na Alkur'ani mai girma, ƙira'at kenan. Shin dama tun a Kaduna lokacin kana secondary, kila zaka ga wani a irin wannan lokacin akwai abin da yake so ya karanta, wani kaza yake so ya karanta da sauransu. To shin a wannan lokacin dama shi ilimin ƙira'at ɗin kake so ka karanta a wannan lokacin da shi kake, ko akwai wani abu da kake so kuma sai wannan ɗin sai ya zo maka kwatsam?
Eh, to a lokacin da nake Kaduna, a ɓangaren da na fi karkata shine ɓangaren Alkur'ani mai girma, sai kuma ɓangaren lugal Arabiyya, wato Larabci kenan. Su na fi ba su ƙarfi, sai kuma ɓangare na uku shine fiqh. To amma a dukkan waɗannan ɓangarori Alkur'ani dai shine kan gaba. Wannan ya sa har na iltihaƙi, wato da karatu a legal kenan, Kulliyatul Qur'an wadda take a nan Kano State.
Na'am, sai daga nan kuma bayan ka gama, sai kuma cikin taimakon Allah, Allah ya yi taimakonsa har ka samu scholarship aka taho Sudan. Kamar misali, to a irin zaman ka na legal ko wani abu, akwai wasu 'yan abubuwa da aka fuskanta na irin rayuwa irin wannan tsakankanin wannan karatu haka?
Eh, ƙwarai kan akwai su. Lalle lokacin da muke legal, wato ta nan Kano, mun fuskanci ababe da dama. Kamar yadda ka sani, ɗalibin ilimi dama baya rasa matsaloli haka. To musamman a lokacin da muka isa Kano, mun ga canjin rayuwa. Suna da tsadar rayuwa sosai fiye da Kaduna, yadda muka sani muka saba rayuwa a jihar mu ta Kaduna.
A wancan lokacin.
Sannan babban ƙalubale da muka fuskanta kenan tsadar rayuwa na Kano ta ɓangaren gabaki ɗaya dai. Sannan kuma da yanayin zamantakewa. Gari ne wanda yake a cunkushe haka. Ɗalibin ilimi yana wahala sosai wajen karatu saboda yanayin garin, al'umma suna da yawa a ciki.
Na'am. Na'am.
Ga kuma matsaloli na wuta da ruwa. Saboda ba zan mance ba, hatta idan muna da research ko bincike haka, muna shan wahala kafin mu samu wurin bincike.
Na'am.
Ko mun shiga library irin wadda take Ɗorayi ko kuma BUK, za ka ga ana cikin karatu sai a ɗauke wuta.
Na'am.
To haka za mu haƙura da karatun nan. Kai wata sa'a ma dai sai mun je can wasu anguwoyi haka na masu kuɗi wanda suke amfani da janareto. To nan ne muke samu muke ɗan muraji'an karatuttuka haka. To saboda haka an fuskanci ƙalubale da dai matsaloli sosai a zamanmu na rayuwa na Kano.
Na'am.
Sai dai kuma duk da haka an ƙaru ta ɓangaren karatu.
Na'am. Shi ne dama babban burin kenan.
Ta nan ne muka samu ɓangarori, muka san wasu ɓangarori na karatu ya shiga cikin zukatanmu, musamman ɓangaren hadisi da sauransu, da muka samu masu ba da muhimmanci a kan wannan ɓangare.
Na'am. To daga nan kenan sai na'am.
Na'am.
Daga wannan matsayi shine sai aka samu tahowa Sudan.
Eh, muna cikin wannan matsayin shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da samun scholarship, wato minha kenan, ta Jami'atu Ifriqiya Al'alamiyya a ƙarƙashin Munazzamatu Namal Khairiyya wadda take ƙarƙashin Al-Muntada Islami. A lokacin da suka zo jarabawa, sun zo mun shiga jarabawa mu wajen 300 ne a nan Kano kenan, gaba ɗayan Najeriya.
Na'am.
To a cikin mutum 300 sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu uku da samun wannan scholarship ɗin.
Na'am.
To su ne da suka ɗau nauyin karatunmu zuwa ƙasa ta Sudan. To da na zo ƙasa ta Sudan, wato Jami'at Ifriqiya Al'alamiyya, na fara kulliyatul shari'a. A wancan lokacin ana kiranta Kulliyatul Shari'a wa Dirasatul Islamiyya.
Na'am. Na'am.
A nan na yi digiri ɗina na farko kenan.
Na'am.
A bayan na gama digiri a wannan kulliya, sai na yi magister, wato masters degree kenan, a Jami'atul Qur'anil Karim a kan fiqhul muqaran, wato shari'a kenan wal qanun kamar yadda suke faɗa.
Na'am. Na'am.
A magister ɗin farko kenan. Sai magister na biyu na yi sa ne a Jami'atul Duwal Arabiyya. Shi ita kuma wannan ko wannan magister ɗin, wato masters ɗin, na yi shi ne akan almanahij wa turuqut tadris, ko a ce tarbiyya da education a taƙaice.
Na'am.
To bayan na gama masters ɗina na Jami'atul Qur'anil Karim, wanda dama shine ayya masters guda biyu na yi, wani kuma a Jami'atul Duwal Arabiyya.
Masters ɗin biyu kenan. Wani a Jami'atul Qur'an, wani kuma na'am.
To a yayin da na gama waɗannan masters ɗin guda biyu, to sai na ci gaba da PhD, wato marhala na addiktora, a ɓangaren abin da na karanta kenan tun farkon digiri, wato ɓangaren shari'a kenan wal qanun, ko wanda suke kira fiqhul muqaran, wanda a yanzu haka a kansa ne nake diktora, wato fiqhul muqaran a Jami'atul Qur'anil Karim, wanda insha Allahu ta'ala nan da sati 2 ƙila ko ƙasa da haka zan kammala karatuna, wato na wannan na addiktora akan fiqhul al-muqaran insha Allahu ta'ala.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Na'am.
Allah Ubangiji ya taimaka kuma ya tabbatar da alkhairi, ya yassare al'amura kuma ya ba da sa'a.
Amin. Amin.
To akarmakallahu, mun ji yanayin rayuwa tun daga su tsangaya da su firamare da su har zuwa aka zo ga Secondary school a Kaduna, daga nan aka yi Kano. To a irin waɗannan abubuwan, duk da dai ina ganin kamar lokacin da ya kamata mu je hutun rabin lokaci yayi, in an sha Allah idan muka dawo, masu kallon mu da sauraron mu, kusan zuwa hutun rabin lokaci yayi, ku kasance tare da akwatin tibin ku, kar ku je nesa da shi, za mu dawo insha Allah domin ɗorawa daga inda muka tsaya.